Hannunsa. Hannunsa ne ba zai yi ta'addanci ba, hannunsa ba zai kidnapping ba. Kun ga wasu suka yi amfani da me? Hannunsu suka yi garkuwa, suka sace sarkin Gobir, kana suka yi me? Suka kashe shi. Suka yi ne? Suka kashe shi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi aljanna madaukakiya, Allah ya bawa iyalansa juriya da haƙuri. Mafiya yawa kana haramta wa mutum duniya ne, kai kuma Allah yana haramta maka lahira. Kai ne sanadiyar datse sallarsa, kai ne sanadiyar datse azuminsa, ayyukan alkhairinsa, zikirinsa, tasbihinsa. Yanzu yaya za ka yi da zunubin wannan bawan Allah da ka kashe? Ka je ka ce wa Allah ne, kai baka halicce shi ba kuma ka zo ka kashe shi, ka wulaƙanta shi, bayan ka ɗaure shi, ka dake shi, ka ci masa mutunci, ka tozarta shi, ka zubar masa jini, ƙarshe kuma ka zo ka kashe shi ma gaba ɗaya. Kuma a kan tsammaninka babu wani Allah da zai ɗauki mataki ko ya ɗauki kadi na wannan abin da aka yi? Allah da zai wannan hukuncin fa baya bacci, ba baya bacci. Wanda ya halicci sarkin Gobir fa baya bacci, kuma yana son shi fa ya halicce shi, ka zo ka kashe shi. Ya kamata masu yin kidnapping ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku koma ga Allah. Wannan zunubin da kuka ɗaukar wa kanku laifi ne babba na zubar da jinin ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rushewar duniya, sama ta faɗo, ƙasa ta lalace, taurari su zube, shi ya fi alkhairi akan a kashe ran mumini guda ɗaya. Mumini fa guda ɗaya, alfarmar rayuwarsa ta fi alfarmar Ka'aba ɗin nan da kuke gani a gida. Mutum mai kima, mai daraja, in wanda suke wannan abun musulmai ne, Annabi fa cewa idan mutum mai kima ya zo a kimanta shi, to ina ga a zo a kamo mai kima a tozarta shi, a kashe shi. Allah, muna tawassali da abin da muka yi maka daidai. Ya Allah, ka kawo ƙarshen wannan fitina da bala'i a ƙasar nan tamu. An tsorata kowa, an razana kowa, babu dalili. Kaga dai manzo Allah ya ce al-muslimu.
Akwai abu da yawa da ake yi na danƙofar da mu, a hana mu mu tashi, a hana mu mu yi abin da yake daidai. A idon yawancinsu mu ba ma mutane ba ne, daidai muke da dabbobi, don mu 'yan Afirka ne. Wannan magana ce ta jiya. Ga wanda za su gaya musu su ji, su ce musu wannan abu da muke gani na mulki da gaskiya, tausayi, son mutane, haɗa kan mutane, shi Afirka take nema. Sauran shugabanni na Afirka, haka ya kamata mu koya, kuma haka ya kamata mu tsaya muna yi. Saboda haka yaɗa labaru wajen haɗin kan Afirka wato aiki ne na mai mahimmancin gaske da dukkan 'yan jaridunmu za su tashi su yi. Magana ta a nan shine, ba wai lalle dan Nijar ba ne. Duk abin da kake gani ya Nijar ta sha wahala ta kai har zuwa yanzu da Allah ya ɗora mataki cewa ga taki nan ku tashi, haka yake faruwa a sauran ƙasashen Afirka. Saboda haka lokaci ya yi mu fahimci mu su wane ne, kuma mu fahimci abin da yake kanmu da abin da ya kamata mu. A cikin abubuwan da nake so 'yan jarida su yi shine su san tarihi yadda aka zo aka gutsatsura Afirka, Berlin Conference tun 1884 na Berlin har zuwa ga yanzu, da kuma dalilan da ya sa Kwame Nkrumah na Ghana da President Lumumba suka tashi tsaye a 1958, suka ce tun da mun fara samun 'yancin kanmu, to gara mu haɗa shugabanni su zo su zauna, mu gane cewa sai mun duba al'adunmu, mun kuma kauce da bin Bature, sannan za mu kare mutunci da darajar Afirka. Suna furta wannan, sai baƙaƙen fata 'yan uwanmu a Amerika suka ce alhamdulillah, mu ma yanzu za mu tashi haikan, tun daga shugabannin Afirka su ma sun tashi haikan wajen kare mutuncin Afirka. Mu ma yanzu mun kafa civil rights movement, domin a da kare ya fi baƙin fata daraja a Amerika. Su da suke cewa su suke neman a kare hukunci ko kuma 'yancin ɗan adam, boge ne, ƙarya ne.
A yanzu da wannan abin ya faru, wa'annan shugabanni zarata, Kwame Nkrumah da President Lumumba na Congo, kashe su aka yi saboda wannan tsayuwar da suka yi. Irinsu irinsu da suka tashi bayan su, su ma da yawa kashe su aka yi, sun bar duniya. Daga wannan lokaci ne Soviet Union ta da ta ce, to tun da yake abu ya riga ya zama ya gurɓata, bari mu dakata mu sa ido mu kalla. Cin zali, corruption, wato rashawa da cin hanci, ɗaukan 'yan ƙasa su zama masu ganin gane musu akan gurɓata Afirka a cikin 'yan Afirka, kashe wakilai ko kuma shugabanni jajirtattu masu gaskiya, masu amana, ko kuma shirya juyin mulki a ƙasashen Afirka, ko kuma sayan 'yan jaridu a ce kar ku faɗi gaskiya, ku gurɓata tunanin mutanenku akan kuɗi kaɗan, ko kuma akan ba su visa akan su je America. Wayannan abubuwan tun da suka fara tun wancan lokacin har yanzu shi akwai irinsa, kuma har yanzu da irin shi muke ji zafi a Afirka. Sai kwatsam ga a Niger, sai ga shugaba ya tashi da zarata 'yan gida, 'yan ƙasa daga cikin soja, suka haɗa kansu tare da waɗansu farar hula kamar shi prime minister, suka ce lokaci ya yi a ja layi, ƙasarmu ce, 'yancinmu ne, gidanmu ne, shi za mu kare, mu kare mutanenmu. Nijar, sai kun tashi tsaye ku nuna goyon baya da kyau, da kyau, da kyau. Kuma koma mai mutum zai ci a duniya ya faɗa, duniyan nan ƙarama ce yanzu. Wanda suka ci zali a da, duniya na canjawa. Shi yasa na fara da cewa Allah ne zamani, Allah ne mai zamani. Idan muka dubi duniya a yau, mun san cewa zamani na canjawa kuma tafiya ta tafiya. Ina fatan ban ci minti 10 na ba. Your Excellency, matsalolin Afirka na tattalin arziki da tsaro ba wani abu sai illa shimfiɗar da Allah ya mana. Abin da ake so kowane ɗan ƙasa, mace ko namiji, babba ko ƙarami, kuma kowane matsayi kake, in ka keɓe kai kaɗai, ka zauna tsakaninka da Allah, ka duba ƙasarka ta hanyar da zan faɗa, sannan ka duba sauran ƙasashen duniya, sai ka ce kana kallon kamar map, ga ƙasa ta yadda take, sai ka duba ƙoramai na ruwa da Allah ya shimfiɗa a ƙasarka. A ina wannan ƙasar take a duniya? Menene a ƙarƙashin ƙasar da Allah ya shimfiɗa ya ɓoye na arziki ya yi wa wannan ƙasar? Sai ka ajiye a gefe, sai ka duba sauran ƙasashe, musamman masu cin zalin Afirka, sai ka duba ina ƙoraman suke, ƙasar da suke da ita idan babu taki wanda ake sa masa chemical, abinci bai fita. Sai ka duba a ƙarƙashin ƙasan babu komai,